Kundin cinikayya, littafi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Abdullahi ya zama babban ɗan siyasa, ya yi alkawarin gyara ƙasarsa da ma mutanen cikinta baki ɗaya. Musa ya ji haushi sosai ganin abokin nashi ya samu takara shi kuma bai samu ba. Hakan ya sa ya ɗora tsanar duniya akan abokin nashi. A yayin da yake zuwa wajen Abdullahi da fuska biyu, na kirki da kuma na mugunta. A littafin da ya gabata, idan har masu sauraro na ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Aisha MB, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi, kamar yadda na sanar da ku cewa kamar yadda na sanar da ku, to mu ɗaura baki daga inda muka dakata. Bayan na gama makarantar university, na karanta masters a digiri tare da yin PhD, na fito da first class offer. Na fara business cikin ikon Allah, na tara dukiyoyi na a cikin shekaru 3, na gina kamfanoni na kaina guda 10 manya-manya a ƙasashe daban-daban, yayin da duk suke ɗauke da sunana. Akwai Laila Investments, wato na zuba jari a kasuwanci ko a cikin wasu kamfanonuka wanda na gina a garin Jigawa. Na biyu kuma ina da Laila Industries, wato kamfanin samar da kayayyakin sawa da masana'antu kamar su na'ura, kayan gida da kayan masarufi, shi kuma na gina shi ne a cikin garin Kano. Na uku, Laila Enterprises, na gudanar da daban-daban na fannin kasuwanci, shi ma duka dai a cikin garin Jigawa. Sai Laila Ventures, shi ne na ƙirƙira sabbi da dama a fannonin kasuwanci kamar zuba jari, haɓaka sabbin fasahohi ko samar da sabbin sabis, duka dai a cikin garin Abuja shi wannan yake. Laila Global yana faɗaɗawa zuwa kasuwannin duniya, samar da kayayyaki ko sabis ko kasuwancin duniya ko yin ciniki a ƙasashe daban-daban. In brief dai sunayen sauran suna nan. Laila Holding, na riƙe kadarori daga wasu kamfanonuka irin a baka ajiya ko kuma a baka lura da su. Sai Laila Corporation, Laila Trading, wato na siye da siyarwa da kuma na harkan crypto. Laila Solution, wato na warware matsalolin al'ummar muminai ga duk wanda dai basu da aikin yi, tare da basu aiki da kuma biyan su kuɗi mai tsoka, sannan a taimakawa talakawa wanda ke a halin tsaka mai wuya. Yayin da aka ɗauki masu aiki sama da 200 wanda suke aiki a ƙarƙashin wurin. Na ƙarshe shine Laila Group. Alhamdulillah, na samu dukiyoyi marasa misaltuwa a sa'in da mutane ke tunanin ko maganin kuɗi na yi, ganin lokaci ɗaya Allah ya ɗaukaka ni a duniya. Ba na tunanin cewa magana ta kuɗi kan akwai abun da ya rage a duniya. Bayan kamfanunnuka da na buɗe, na mallaki gidaje aƙalla guda 35 masu gani da ji. Sannan na mallaki motoci sama da 20. Ina da gidaje na haya wanda ake wa laƙabi da Laila Houses, irin manya-manyan tiƙa-tiƙan gidajen nan. Yayin da Yahaya yayana mai suna Ibrahim ya auri matarsa mai suna Zainab a shekara ta 1995. Ni da Abdullahi mun yi auren soyayya sosai. Farko mahaifina bai so aurena da shi ba, kasancewar shi ɗan siyasa, sai daga baya mahaifiyata Amina ta saka shi ya amince. Bayan aurenmu da shi, Aliyu ya dawo wajenmu da zama sakamakon rashin haihuwa da ban samu da wuri ba. Aliyu yana so na fiye da yadda yake ƙaunar mahaifiyar da ta haife shi, ni ma kuma ina ƙaunarsa sama da kaina. Izuwa wannan lokaci ina da shekaru 30 a duniya, amma har izuwa wannan lokacin ban samu haihuwa ba. Ana tsaka da haka Musa ya zo min da ofis, ya zo har ofis ɗina tare da wasu takardu da shi da mutanen da suke harƙalla da shi. Sannan ya bani shawarar cewa wai na sanar da mutane da ke ma'aikatan da ke aiki a ƙarƙashina cewa su kawo yaran su, za a ba su scholarship na karatu har da aikin yi a ƙasar waje, amma sai da sa hannu na hakan za ta faru. Jin hakan ya sa na shiga cikin farin ciki mara misaltuwa ba tare da wani tunani ko wani bincike ba, kasancewar na riga da na amince da shi. Na karɓi takardar sannan na saka hannu a ciki. Bayan sun tafi, na je na sanar da duk ma'aikatan da ke kamfanoni na cewa wai su kawo 'ya'yansu, an ɗauki nauyin karatunsu. Cikin farin ciki mutanen da basu ji ba basu gani ba suka zo da 'ya'yansu washe gari ranar. Sannan a lokacin Musa ya zo da motoci suka kwashe yara. Lokacin ban yi tunanin komai a kansa ba, kasancewar mun yi university ɗaya da shi. A kwana a tashi, daga cikin 'yan aikin Abdullahi Ya zo ya sanar da ni cewa ashe duk yaran da Musa ya saka a tafi da su ba karatu suke zuwa yi ba, yana amfani da su ne wajen yin baƙaƙen harƙallolinsa irin su karuwanci, safaran miyagun ƙwayoyi, sata, safaran mata. Hankali na ba ƙaramin tashi yayi ba lokacin da na ji wannan saƙo. Yayin da na sanar da mijina duk abin da ke faruwa, ban ɓoye masa komai ba. Hakan ya sa mijina ya shiga kwantar min da hankali da kalamai masu daɗi, sannan ya ce zai sa a binciki gaskiya akan al'amarin Musa. Na ci kuka kamar babu gobe a yayin da nake jin kamar kunyar ma'aikata na, domin duk a cikinsu babu wanda ya san abin da ke faruwa ga baki ɗaya. Sam a lokacin ban san da wani ido zan dube su ba. Ganin ba zan iya jurewa ba, hakan ya sa na je har gidan Musa, sannan na yi masa gargaɗi tare da bashi umarnin cewa ya dawo da yaran da ya kwashe. A yayin da ya ce min ba zai dawo da yaran ba muddin mijina bai sauka daga kan kujerar siyasa ya bashi ba. Nan da nan na nuna masa cewar in dai kujera ce zai samu, amma ya dawo da wannan yara ya kawo su. In dai kujera ce zai samu, amma ya dawo da waɗannan yara. Sannan na ce idan kuma bai dawo da wannan yara ba, zan tona masa asiri duniya ta san abin da ya aikata. Nan ya saki dariya ta mugunta, sannan ya ce min ai nayi duk abin da na ga dama, wannan ba matsalarsa ba ce. Bayan barin gidansa da sati ɗaya, ina gida haka kawai aka tura min letar cewa in zo yanzu in ga abin da ke faruwa a kamfanina. Cikin tashin hankali wanda ba a sa masa rana, ni da mijina muka je wurin. Bayan mun isa can, na ga abin da ya yi matuƙar tayar min da hankali fiye da yadda na tsinci kaina a baya. Nan take gabana ya ci gaba da yankewa yana faɗuwa. Wasu daga cikin yaran da Musa ya kwashe ya tafi da su ne kwance rai a hannun Allah, yayin da dukkaninsu matan suka mutu sakamakon cutar HIV da suka kamu da shi tare da cutar kansa. Ɓangare ɗaya kuma iyayensu ne durƙushe suna kuka tare da dana sanin kawo yaransu wannan matakin. Faɗuwa ne akan gwiwowina ina mai fashewa da kuka yayin da nake ji tamkar raina zai fita. Ji na yi da ma ban zo duniya ba, duk da ta dalili na waɗannan mata guda 25 suka rasa rayukansu. Da a ce ban saka hannu ba, da hakan bata kasance ba. Ban yi aune ba kawai na ga ma'aikata sun fara jifana da duwatsu, nan da nan waɗanda ke bani tsaro suka shiga kare ni. Duk da hakan ban ga laifinsu ba, domin dai gaba ɗaya laifina ne, babu abun da suka aikata min wanda ba daidai ba. Nan mijina ya maida ni gida, Musa ya kai takarda da na saka hannu a kaina akan amincewar kwashe yara a tafi da su ƙasar waje zuwa kotu. Hakan ya sa mutane suka yi zaton cewar ina safaran yaran mata tare da miyagun laifuka. Nan take ko ina a gari ya ɗauka hakan cewar ni ɗin ina aikata miyagun laifuka, ina fakewa da gaskiya, ina cin amanar mutane, ina cin amanar ƙasa. Kotu ta ba da umarnin cewa a kama ni domin yi mini hukunci daidai da laifin da na aikata. Bayan mahaifina ya ji labarin abin da ya faru, ya sa shi zuwa har gida ya same ni, ya tsine min albarka, ya ce babu ni babu shi, na janyo mana abun kunya a cikin ahalinmu, abun da na yi masa ba zai taɓa yafe min ba. A nan ne kuma ya samu ciwon hawan jini yayin da ƙafafuwansa suka daina aiki, ya koma yana zama akan wheelchair. Na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka, na rasa mai rarrashi na, na yi kuka sosai yayin da na rasa ma wa zan kai wa kuka na. Domin kuwa kowa ya guje ni. A lokacin ne na bayyana wa mijina sirrin da ban taɓa faɗawa kowa ba na cewar ina da ajiyoyin dukiyoyi cikin wani daji mai hatsarin gaske, kuma iya thumbprint ɗina ne zai iya buɗewa, sai kuma ma wani abu guda ɗaya. A lokacin ban bayyana masa menene ɗayan matakin da zai buɗe wannan waje ba. Kafin na yi aune, abin da na faɗa wa mijina ya je kunnen Musa. Ashe mijina da Musa bakin su ɗaya. Nan Musa ya shiga lalube na. Ina ne inda gabaki ɗaya dukiyoyina suke da takardun kamfanonina da na mallaka tare da gidajena da motocina, a ina suke? A lokacin na rasa inda zan saka kaina yayin da na ji kamar na kashe kaina na huta. Nan 'yan sanda suka bazama nema na ta ko'ina, yayin da haka aka kafa hotuna na ana sanar da cewar ana nema na. Gidajen yaɗa labarai, gidajen jaridu, ko ina da ko ina ya ɗauka cewar ana nema na. Ina zaune ni da Aliyu a falo muka ji shigowar 'yan sanda da mijina, yayin da mijina wato Abdullahi ya nuna min sannan ya ce ya nuna ni sannan ya ce su kama ni su tafi da ni. Na yi mamaki sosai ganin mijina shi ma azzalumi ne. Ban san da cewa Abdullahi zai iya butulce min ba a rayuwa sai a wannan rana. Nan na shiga roƙonsu yayin da Aliyu ya tsaya a kusa da ni ya ce babu wanda zai tafi da ni. Nan Abdullahi ya ture Aliyu cikin rashin sa'a kan Aliyu ya bugu da bango sannan ya faɗi akan ƙarfen kujera. Nan take ya suma yayin da kanshi ya fara fidda jini. Nan hankali na ya ƙara tashi yayin da suka kama ni suka saka ni A wani wuri suka sanya min handcuff a hannu. Aliyu kuma suka wuce da shi asibiti. Haka a gaban idanuwan mijina aka tafi da ni police station. Ina police station na ji cewar sanadiyya ta Aliyu ya samu cutar mantau. Nan mahaifina ya ƙara ɗora tsanar duniya a kaina. Nan haka aka yanke min hukuncin kisa ta hanyar rataya. Na roƙi 'yan sanda su kai ni na ga iyayena, sannan na tambayi mijina a wani dalili zai ci amana ta, sannan ina son na ga Aliyu na nemi gafararsa kamar yadda na buƙata. Haka 'yan sanda suka kai ni wajen 'yan uwana. Nan mahaifina ya kore ni, sannan ya ce a yi min abun da ya fi kisa, idan har akwai abun da ya fi kisa to a yi mini shi. Haka ma na shiga kuka yayin da babu wanda ya gane cewar duk sharri haka aka yi min sai mahaifiyata, wacce ta yadda cewa ban aikata hakan ba. Nan suka kai ni gida wanda muke zaune ni da Abdullahi, shi ma muka tarar an rufe. Ƙarshe dai na ji labarin cewa an siyar da gidan ma. Nan kuka ya ci ƙarfi na, ina rusa kuka, na zama tamkar marainiya, kowa ya guje ni, bani da wanda ya tsaya min lokacin da nake da buƙatar haka. Nan suka kai ni asibiti da haka aka kai Nan suka kai ni asibitin da aka kai Aliyu, yayin da suka ce ba za su bani damar ganinsa ba. Ba yadda na iya, haka suka mayar da ni police station, amma ba tare da na ga Aliyu ba. To wannan kenan. Hawayen da ke zubowa akan fuskar Zara ta share yayin da su Safira, Amra da su Umar tare da su Suraj ɗin ke hawaye. Buɗe page na gaba Zara ta yi ta ga babu komai, mamaki ne ya kama ta, sannan ta ce me kuma ya faru a gaba? Wane ne zai ba mu amsar sauran tambayoyin namu? Daga sama ji an ce ni ne nan zan ba ku amsar sauran tambayoyinku, cewar MK. Daga sama suka ji MK yayi magana kenan ko. Ƙarasowa wajen MK yayi, sannan ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya ya ce duniya mai cike da ruɗani tana ɗauke da launin zafi da kuma sanyi. A wannan duniyar kowane ɗan adam yana rayuwa a irin wannan matsayar. Wasu zukatan sukan kasance masu zafi, wasu kuma sukan kasance masu sanyi. Idan ka so ka canza rauninka, za ka juyar da shi ne da muhimmancin abu domin gyara manufofi. Domin ƙalubalantar wasu masu zuwa, dole ka kasance mai taka tsantsan tare da kiyaye abubuwa da yawa na rayuwa. Ire-iren duniyoyi sukan bambanta kuma mukan samu labarurrukansu. Duniya mafi hatsari a ciki ita ce duniyar da muke a cikinta. Ita ce ba ka iya bambance maƙiyi da masoyinka. A dai wannan duniyar maƙiyi yakan zama amini na tsawon shekara da shekarunka kai baka sani ba. Ita wannan duniya ba duniya ba ce na hutawa ko na jin daɗi ba. Duniya ce da ake samar da ita domin mu tafiyar da rayuwarmu da tunani mai kyau. Idan ka aikata daidai a cikinta, to za ka ga daidai a rayuwarka. Idan ka aikata saɓanin haka, to za ka riski saɓanin haka a rayuwarka. Lokaci baya jiran mutum a wannan duniyar, sai dai mutum ya jira shi lokaci ya zo. Da zarar ya zo kuma to tafiya zai yi. Al'amarin da ya fi bani tsoro shine labarin Mrs. Laila. Abun da ta sani kawai ta rubuta a wannan littafin, amma ba shi ba ne ainihin gaskiyar. Abin da ya faru da ita gaskiya ne, domin dai ni kaina na shaida hakan, amma kan mijinta ba gaskiya ba ne, ta yi masa gurguwar fahimta ce. Kallonsa Umar ya yi sannan ya ce, to menene ainihin gaskiyar maganar? Sauke ajiyar zuciya MK ya yi a karo na biyu sannan ya ce a lokuta da suka shuɗe bayan Laila ta zo ta sanarwa Abdullahi cewa abokinsa Musa ya ci amanarta, ya karɓi sa hannuwanta domin safarar mata ba tare da saninta ba. Hakan ya sa Abdullahi, wato mai gidana, ya tafi zuwa gidan Musa. Shigar shi ke da wuya ya ga sun kafa hujjojinsu akan kujera na cewar da amincewar Laila aka yi safarar mata. Ganin hakan ya sa ran mai gidana ya ɓaci, sannan ya ce wa Musa da kada ya aikata hakan a gare ta, domin dai ko bai cancanci ya samu irin wannan sakayyar daga gare shi ba. Bayan duk gwagwarmaya da shi da Laila suka sha wajen samar masa da gurbi na karatu, sannan har ya kai matakin da yake kai a lokacin. Musa ya nuna girman kai sannan ya ce shi ba zai faɗi gaskiya ba muddin bai bashi kujerarsa na shugabanci ba. Jin hakan ya sa hankalin Abdullahi ya rabu zuwa gida biyu, sannan ya ce ya amince zai sauka daga kan wannan kujerar shi. Shi ya hau, amma ya tabbatar da cewa bai furta wa mutane cewar Laila ita ce take safaran yara ba. A gabana da gaban mutanensa Musa ya yi wa Abdullahi alƙawarin cewa ba zai yaɗa abin da ya faru ba. Muddin ya saka hannu to zai dawo da yaran da suka ɗauka. Jin hakan ya sa Abdullahi ya tafi ofis ɗinsa sannan ya rubuta ya ajiye aikinsa, kuma yana so Musa ya hau kujera a maimakonsa. Nan letan da Abdullahi ya rubuta ya je hannun Prime Minister yayin da aka haɗa zama na politics.
Ana tattaunawa game da hukuncin da Abdullahi ya yanke, kuma shi Abdullahi ya yanke hakan ne ba don komai ba sai don samun kwanciyar hankalin matarsa mafi soyuwa a gare shi. Ya bar dukkanin abu wanda ya shafi siyasa ba tare da ya sanar da Laila hakan ba, domin idan ta sani ba za ta ji daɗin hakan ba. Bayan kwanaki da faruwar hakan, kwatsam Musa ya watsa a gari cewar Laila na safaran yaran mutane, har maganar ta kai kotu. Hankalin Laila da Abdullahi sun yi matuƙar tashi sosai a lokacin, amma hankalin mai gidana duk ya fi tashi, domin kuwa saboda wannan abun ya sauka daga kan kujerar siyasa. Ana haka suka ji labarin an kawo gawuwukan yara da aka tafi da su ƙasar waje. Nan suka je kamfanin Laila yayin da mutanen suka fara jifan su. Nan ma'aikatan wajen suka samu fetur suka babbaka wa kamfanin da wuta suka ƙona shi ƙurmus, sannan suka sa wa Abdullahi da Laila duka a titi. Laila kuka shi ma yana yi yayin da suka rasa inda za su saka kansu. Da ƙyar suka iya cetar kansu. Bayan sun koma gida, Abdullahi ya je wajen Musa sannan ya yi masa faɗa. Hakan ne yasa zai ci ama me yasa zai ci amanarsa bayan ya yi masa alƙawarin cewa zai ajiye sirrin ba zai fitar ba, sannan ya ce zai dawo da su a cikin ƙoshin lafiya. Kun san wani martani shi Musan ya bashi? Da sauri su Aliyu suka girgiza kai sannan suka ce, "A'a, ba mu sani ba, sai ka faɗa mana." Amsa MK ya basu da cewa martanin da ya basa da cewa dama can faɗuwarka nake son gani ba wai ci gabanka ba. Kai a waye zaka sani abun da zuciyata ba ta yi niyyar aikatawa ba? Ina zaune da kai ne kawai dai saboda dukiyar matarka, kuma yanzu na samu domin dai bakinka da bakinka ka faɗa min cewa dukiyoyin matarka suna cikin wani daji a garin nan, amma baka san ina ba ne. Ni kuma yanzu ka gama yi mini amfani domin dama can faɗuwarka nake da buƙata ba wai ci gabanka ba. Abdullahi bai san sanda hawaye suka fara bin kankuncinsa ba, ya ce da shi, "Ban taɓa tunanin cewa za ka iya zama maƙiyina ba. Duk da cewar an ce masoyinka na yau yana iya juyewa ya zama maƙiyinka na gobe, sannan kuma maƙiyinka na yau kan iya juyewa ya zama masoyinka na gobe har ma gaba da gobe. Amma kai ka zama maƙiyina kawai dai don abun duniya. Ban taɓa zaton kai aminina zai so ganin faɗuwar ban taɓa tsammanin aminina zai so ganin faɗuwata ba. Ni a koda yaushe nasararka nake buƙatan gani, amma kai ba haka ba ne a zuciyarka. Na zauna da kai da zuciya ɗaya tilo, kai kuma da mummunar zuciya da kuma mummunar manufa a gare mu ni da matata." Musa ya girgiza kai ya ce mishi, "Wannan kujerar ni ya kamata na hau, amma kai ka zo ka hau. Tun daga lokacin na ƙudiri aniyar cewa sai na kawo ƙarshen ka. Da kai na yi niyyar na yi wa sharrin abu, da kai na yi niyyar na wa sharrin abun da na yi wa matarka, sai kuma na canza ra'ayina ya koma akan matarka. To me yasa baka tsaya a iya ni kaɗai ba ka saka matata a ciki? Ni ne abokinka, bai kamata wannan al'amari ya shafi Laila ba," cewar mai gidana. Jin hakan ya sa Musa ya daka masa tsawa ya ce da shi dole ne ya taɓa ta, domin dai ni duk wanda ya haɗa alaƙa da kai to maƙiyina ne, ko da kuwa a ce wanda ya kawo ni duniya ne ya aikata haka. Matata ma na kashe ta ba don ta gano ko ni wane ne ba, a'a, sai don mu'amala da take yi da Laila. Hakan yasa ita ma na aika ta barzau, na tura ta lahira, ba wai dan wani dalili ba. A yau na gaya maka abin da yasa na aikata haka. Yanzu kuma ina zaune ne da Umar, iya ɗan da na haifa shi kaɗai wanda ta haifa min. Nan take gabanmu ya yanke ya faɗi jin abin da ya faɗi. Tsugunawa mai gidana ya yi ya fara bashi haƙuri, ganin hakan yasa ni ma na tsuguna na tsaya na taya mai gidana ba da haƙuri, kasancewarsa mai taimako kuma mai dogaro, kuma ni shine madogaro na. Babu irin roƙo da ba mu yi masa ba amma bai yadda ba. Hakan yasa muka je kotu ba tare da sanin kowa ba domin dai mu nemar wa Laila adalci, amma alƙali ya ce ba zai taɓa karɓan ƙorafin mu ba muddin ba ma da wata hujja wanda za mu nuna, domin ita kotu da hujja take amfani wurin yanke hukunci. Ajiyan zuciya Umar ya sauke sannan ya ce, "Ka saka ni a cikin ruɗani, ban gane abin da kake faɗi ba. Kana nufin iya ni kaɗai mahaifiyata ta haifa?" Amsa MK ya bashi da cewa ƙwarai da gaske kai kaɗai ne ɗansa, sauran ukun ba 'ya'yansa ba ne, shi yasa ya fi baka kulawa fiye da su. Fuzar da iska mai zafi Umar ya yi waje ya ce, "To a ina ya same su kenan?" Martani MK ya ba wa Umar da cewa ai ban ƙarasa labarin ba tukunna, ko ka bari na ƙarasa.
Nan za ka san ma inda mahaifinka ya samu su waɗannan 'ya'ya. Ya faɗa sannan ya ci gaba daga inda ya tsaya. Ana haka Abdullahi ya kai Laila zuwa wani guri mai hatsari saboda kada 'yan sanda da suke neman ta a gari su kama ta ko kuma ma jama'a su ganta, domin za su iya hallaka ta ne kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Mahaifin Laila ya buƙaci yana son ganin mai gidana, hakan yasa na kai mai gidana wajen shi. Samun mai gidana ya ce ya samu labarin duk abubuwan da suke yawo a gari kan ƴarsa Laila, kuma ya san da cewa mai gidana ya je ya ɓoye Laila a wani guri. Idan yana son cetar kansa ya fito da Laila ya miƙa wa 'yan sanda ita domin dai karɓan hukunci daidai da laifin da ta aikata. Idan ba haka ba zai sa 'yan sanda su kama shi. Ina ta zuba, ina ta zuba, bai ba ku dakatar da ni kuka ce mini lokaci yayi ba. Ta. Ai kuma kun san ina duba lokacin kawai dai dan yanzu ne ban tsaya na juya na leƙa ba saboda ina ta jin daɗin yadda labarin yake tafiya, shi yasa kuka ga na aikata muku haka. Amma dai lokaci yayi kuma a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Kamar yadda na sanar da ku, wata baiwar Allah ta ce wai a ci gaba da karanta littafin nan yana da ɗan daɗi kaɗan, tana jin daɗin shi. To mu ci gaba da tafiya, ba za mu dakata ba kamar yadda muka ce har sai mun kai ƙarshe. Yau dai za mu huta, sai mun haɗu ko?